Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Kairat Muhammad Muhammad. Masu saurare, ku kasance da ni a cikin tashar SK Friends TV. Masu iya magana kan ce waiwaye adon tafiya. A yau akalar tamu za ta yi duba ne akan gudunmawar da mata suka bada a addinin Musulunci tun daga farko har zuwa yanzu wannan zamanin da muke ciki. Lallai mata sun bada muhimmiyar gudunmawa. Mata sun taka rawar gani a addinin Musulunci. Mata sun bada matuƙar gudunmawa a fannoni da dama kamar fannin ilimi, addini, ibada, siyasa da kuma zamantakewar rayuwa. Ga misalai daga wasu jaruman mata jajirtattu kuma ginshiƙi a cikin wannan addini na Musulunci, waɗanda tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba. Ta farkon su ita ce Sayyida Khadija bint Khuwailid, matar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Fadimatu bint Muhammad. Sayyida Zainab, ‘yar gidan Sayyida Zahra, jikar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ummu Banin, mahaifiyar Abul Fadl al-Abbas. Fidda, baiwar Sayyida Zahra alaihi salam. Waɗannan jajirtattun mata ne jarumai a mahanga ta makarantar Ahlul Baiti alaihi salam, waɗanda suka ba da matuƙar gudunmawarsu da tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba. Ku ci gaba da bibiya da kasancewa tare da ni a cikin tashar SK Friends TV domin samun cikakken tarihi na waɗannan bayan Allah da ma wasu da dama daga cikin mata waɗanda suka ba da gudunmawarsu waɗanda tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba. Wassalamu alaikum.